Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato, ka yi mani lamuni a dukan lamarin yi wa muminai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi wanda ya kakkaɓe ɓarna har da ma.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a shirin Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission of Nigeria, wacce aka fi sani da NAHCON, ta shirya take kawo muku a daidai wannan lokacin. Sunana Fatima Umar Bolori. Idan ba a manta ba, a makon da ya gabata mun kawo muku tarihin garin Makka tare da wasu daga cikin fatoyin akan aikin haji. Sannan kuma mun kawo muku tattaunawa da muka yi tare da ɗaya daga cikin shugabannin hukumar alhazai ta ƙasa. A wannan satin ma, idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya yarda, shirin zai ci gaba. Ku kasance tare da mu.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Idan kana sha'awar zuwa aikin hajji don sauke farali a ƙasa mai tsarki, amma babu halin biyan kuɗin a lokaci guda, to ga fa dama ta samu, domin kuwa bankin Jaiz tare da hukumar aikin hajji ta ƙasa da na jihohi sun zo muku da adashen gata don sauƙaƙe biyan kuɗin aikin hajji ta hanyar tarin kuɗi kaɗan-kaɗan, kuma har ma a samu riba. Tsarin yana maraba da masu ƙananan sana'o'i, makiyaya, manoma ko iyayen da suke so su fara ma 'ya'yansu tanadin zuwa haji. A hanzarta buɗe asusun ajiyar a kowane reshen bankin Jaiz ko ofishin hukumar alhazai mafi kusa don fara ajiyar. Za ku iya shiga tsarin ta hanyar yanar gizo ta www.hajjsavings.jaizbankplc.com. Don ƙarin bayani a turo saƙo a info@jaizbankplc.com ko a kira 07080635500 ko kuma 0708063555555. Mahajjata, Allah ya bada ikon cimma buri.
لك والملك لا شريك لك.
Fiye da shekaru 1500 kafin haihuwar Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, an yi wani gari mai nisan kilomita 500 arewa da garin Makka mai suna Yathrib, wanda ke da ƙabilun Laraba manya guda biyu masu suna Aus da Khazraj. Wannan gari na tsakanin wasu manyan duwatsu biyu, sannan kuma Allah Subhanahu wata'ala ya albarkaci garin da yawan itatuwan dabino. Wannan dalilin ne ya sa wasu ƙabilun Yahudawa na Banu Ƙuraiza da Banu Nadir suka yi hijira suka zauna a wajen, suna jiran ɓullowar annabin ƙarshen zamani kamar yadda suka gani a littattafansu. Bayan haihuwar Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam da zamowarsa annabi, Ƙurayshawan Makka sun yi matuƙar gallaza masa tare da mabiyansa. A wannan lokacin ne kuma mutanen Madina suka gayyace shi, suka ba shi mafaka tare da mabiyansa. Da Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya hijira zuwa Yathrib, sai ya canza mata suna zuwa Madina. Yakan kuma kira garin da Ɗaba ko Ɗaiba. Garin na Madina ba kamar sauran garuruwa ba ne, domin Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya yi mana gargaɗin cewa wanda ya ƙirƙiri ɓarna ko ya ɓoye mai ɓarna ko ya aikata babban laifi, la'anar Allah da mala'iku da mutane gaba ɗaya za su kasance a kansa, kamar yadda Imamul Bukhari ya rawaito daga sahabbai da dama. A garin Madina ne Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya gina masallaci na farko a unguwar Quba.
Sannan kuma daga baya ya gina masallacinsa mai daraja, wanda sallah a cikinsa ya fi sallah a kowane masallaci a duniya sau 1000, in banda Masjidil Haram da ke Makka da masallacin Aksa da ke Baitul Maqdis. Garin Madina na da wurare masu daraja da tarihi kamar Masjidil Juma'a, a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallar Juma'arsa ta farko. Akwai kuma makabartar Baqi'ul Garqad, inda iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da dama ke kwance. Akwai dutsen Uhud, inda aka fafata yaƙin Uhud, aka kuma binne Sayyidina Hamza tare da sahabban da suka yi shahada a yaƙin. Akwai kuma Masjid Qiblatain, sannan akwai Saba'a Masajid da kuma Dhul Hulaifa ko Abiyar Ali, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramar aikin hajjinsa. Har wa yau a garin Madina ne aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da abokansa biyu, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. A garin na Madina ne kuma ake da yanki daga aljanna mai suna Rauda, wanda ke tsakanin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mambarinsa. A yau garin Madina na da faɗin murabba'in kilomita 587 da kuma mutane da suka kai 1,488,000. Kuma shine gari na huɗu a ƙasar Saudi Arabia wajen yawan mutane, baya ga Jadda da Riyadh da kuma Makka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa Allah zai kare garin Madina daga fitinar Masih Ad-Dajjal, domin ba zai iya shiga garin ba.
Idan kana sha'awar zuwa aikin hajji don sauke farali a ƙasa mai tsarki, amma babu halin biyan kuɗin a lokaci guda, to ga fa dama ta samu, domin kuwa bankin Jaiz tare da hukumar aikin hajji ta ƙasa da na jihohi sun zo muku da adashen gata don sauƙaƙe biyan kuɗin aikin hajji ta hanyar tarin kuɗi kaɗan-kaɗan, kuma har ma a samu riba. Tsarin yana maraba da masu ƙananan sana'o'i, makiyaya, manoma ko iyayen da suke so su fara ma 'ya'yansu tanadin zuwa hajji. A hanzarta buɗe asusun ajiyar a kowane reshen bankin Jaiz ko ofishin hukumar alhazai mafi kusa don fara ajiyar. Za ku iya shiga tsarin ta hanyar yanar gizo ta www.hajjsavings.jaizbankplc.com. Don ƙarin bayani a turo saƙo a info@jaizbankplc.com ko a kira 07080635500 ko kuma 07080635555. Mahajjata, Allah ya ba da ikon cimma buri.
لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a wannan zaure a shirin da hukumar alhazai ta ƙasa ta ɗauki nauyin kawo muku a wannan tasha mai tarin albarka. A wannan zauren muna tattaunawa ne da waɗanda suka gajiya kuma suke ganin yau a harkar aikin haji a Najeriya har ma zuwa ƙasar Saudiya. A tare da ni akwai Alhaji Umar Bala.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu.
Sai kuma Alhaji Liman Usman Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To dukkaninsu dai sun shafe sama da shekaru 30 a wannan harka ta aikin haji, shi isa kuka gan mu tare da su. To idan na fara da Alhaji Umar Bala, shin yaya aikin bita yake ko kuma batun bita yake a lokacin aikin haji a wancan lokaci da kuma yanzu?
To alhamdulillah, idan aka yi magana akan bita, kusan akwai bambanci da yawa. Bambancin shine a da akan yi bita wanda kusan bita ce ake yin ta haka ta gaba ɗaya, babu wani tsari, babu wani yanayi yadda ake. Kowane malami ko kuma kowane malamai da suke koyar da alhazai sukan yi ta ne a bisa iya fahimtarsu, ba tare da la'akari da irin maslaha wanda yake ta shari'a ta riga ta kawo ba. Idan za mu yi la'akari a wancan lokaci, an sami matsaloli, alhazai suna shiga wani yanayi na rikici, domin malami na wannan zai ce maka kar a yi kaza, wannan zai ce a yi kaza, wancan zai ce kar a yi kaza, wannan zai ce a yi kaza.
Amma yanzu alhamdulillahi, tsari da aka kawo shine ita hukumar alhazai ta ƙasa ta yi ƙoƙari ta haɗa kan duk kawunan malamai, sun haɗu waje ɗaya kuma suna wa'azi akan abu guda ɗaya ta fuska ɗaya. Ta fuska ɗaya ma'ana akan abin da ya shafi ƙa'idoji na aikin haji. Ƙa'idojin aikin hajin nan wanda shari'a ta riga ta sa su ne maganar niyya da wajen miƙati da sauransu, wanda duka inda suke malaman kudu da na arewa duk suna magana ne akan ɓangare ɗaya, akan matsayi ɗaya, wanda saɓanin da akan samu saɓani da yawa a kai. Amma dai yanzu alhamdulillahi hukumar alhazai ta ƙasa yadda ta yi ƙoƙari wajen ta yi namijin ƙoƙari yadda ta haɗa kan kawunan malamai, ya zama ana ba da fatawa akan abu ɗaya. So alhazan Najeriya yanzu sun zama suna yin abu ɗaya ba tare da an samu bambance-bambance ba. Kuma kamar yadda aka riga aka sani, ita kanta bitar nan kashi biyu ce. Akwai kashi na farko wanda ake nusar da alhazai akan aikin haji gundarinsa, wanda ya shafi abin da shari'a ta ce na niyya, na miƙati, na sa harami, na zaman Mina, zaman Arfa da sauransu. Akwai kuma kashi na biyu wanda shi kuma yana magana ne akan halayya da wasu ɗabi'u da ya kamata alhazai su yi wanda ya shafi aikin haji, kamar yin allura, kamar yin fasfot, kamar yin bin layi wajen yin wasu abubuwa, kamar yin layi wajen karɓar abinci da tsafta da kulawa da tsaronsu, da security kenan da turanci, da kuma sauran ayyuka wanda yake shi kansa ma tsallaka titi ko hawa lift a gidajen alhazai, wannan wani ɓangare ne shi ma daban. Kun ga yanzu alhamdulillahi an samu kyakkyawan fahimta, alhazai suna yin wannan bayanai ɓangaren addini, ma'ana ɓangaren abin da shari'a ya shafi gundarin shari'a ta gudanar da aikin hajji, da kuma ɓangaren na zamantakewar yau da gobe.
Amma kamar idan na fahimci ka, ya su alhazan suke ɗaukar wannan al'amari, tunda abubuwa na san sun sauya ba kamar yadda kuka fara ba a da can? Ya kuke ganin fahimtar alhazai akan irin abubuwa?
Watan na farko dai, ita doka da ta kafa hukumar alhazai ta ƙasa, burin hukumar alhazai ta ƙasa shine cewa duk alhajin da ya biya kuɗinsa ya samu aikin haji karɓaɓɓe. Kuma aikin haji karɓaɓɓe ɗin nan baya samuwa sai ka san me za ka yi. Shi yasa hukumar alhazai ta ƙasa ta ba da muhimmanci akan ilimantar da alhazai da koya musu yadda za a yi gudanar da aikin haji, domin shine babban buri. Idan alhaji ya san yadda zai gudanar da aikin hajinsa kuma ya san yadda zai kula da zamantakewa da ɗan uwansa, to ai an samu cimma nasara a aikin haji, kuma ba za a samu fitintunu da rigingimu da tashin hankali ba. To wannan shine kaɗan daga cikin namijin ƙoƙarin da hukumar alhazai ta ƙasa ta yi na wannan ɓangare. Idan muka duba kuma wani ɓangaren, zai ki ga an samu haɗin kai na su kansu malamai, ba don komai ba saboda haɗin kan malamai a ƙasa ko kuma a wani a musamman abin da ya shafi aikin haji cimma nasara ne, kuma zai jawo zai shine dalilin da zai sa alhazai su samu aikin haji karɓaɓɓe, wanda kuma kamar yadda muka riga muka sani ba shi da wani sakamako sai da aljanna, gidan aljanna.
To idan na dawo gare ka Alhaji Liman, batun tantance maniyyata, ya lamarin yake a baya kuma yanzu ya al'amarin yake, ya ake yi?
Eh to alhamdulillah, kafin ba da wani ansan zan dan ƙari kaɗan daga tambayan batun bita. Kamar yadda shi Alhaji Umaru ya faɗa, bita da hukumar alhazai ma ba ta da hannu sam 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 a cikin maganan bita gaba ɗaya. Daman duk jihohi ne suke ɗaukar nauyin abubuwansu, suke ɗaukar nauyin malamansu da sauransu. To kamar yadda ya faɗi, yanzu hukumar alhazai ta shigo ta yi National Ulama Team, wanda duka malamai daga duk jihohin Najeriya an zauna har aka yi cimma matsaya akan irin duk policies da za a fitar da shi na aikin haji, da kuma malamai sun yadda dukkansu sun yadda akan magana ɗaya, babu wani bambanci zuwa tsakani. Amma da kamar yadda na faɗi, a jihohi ne ake yi. A jihar Gombe sai malaman su fito da tsarin su yadda suke abin, a jihar Kano kowa ya fito da abin. Amma yanzu alhamdulillah duka an haɗa kai, an fito da wannan tsari. Saboda haka yanzu kamar yadda faɗi an samu ci gaba ƙwarai da gaske akan wannan harka, alhamdulillah. To sai maganan tantance alhazai maniyata. A tantance maniyata a da jihohi ne suke yin kayansu.
Kamar yadda muka faɗa kuma still a daɗin ma Hajj Commission na hukumar alhazai ta ƙasa ba ta da hannu a cikin tantance alhazai. Jihohi na suke tantance alhazansu, suke riƙe da alhazansu har a zo a tafi a yi daga, in fact, hukumar alhazai ba ta da hannu akan magana Alhaji har sai an kawo Alhaji airport tukunna. A lokacin ne hukumar alhazai za ta shigo ta bashi jirgi. To daga nan kuma ya zama responsible na su, sun zama su ne suke da riƙe da wannan haƙƙi amanan Alhaji har sai an dawo da shi Najeriya. A da kenan. To amma a yanzu hukumar alhazai ta shiga ciki, ta zo tun daga tantance alhazai na farko, ta ba da guidelines ga yadda ya kamata a yi, ga irin alhajin da ya kamata a ɗauka, in Alhaji kaza kaza da sauransu. Kuma tana da iko ta ce ba za a ɗauki Alhaji kaza ko kuma alhazai da suka zo mutane waje kaza ba za su tafi haji ba idan suna da matsala, in suna da matsala da hukuma ko da wani abu. Duk dai ta ba da dokoki na yadda za a tantance alhazai. A da ba ta da wannan dokokin, su jihohi suke da wannan dokokin suke yin abinsu. Amma yanzu hukumar alhazai ta ba da dokoki, saboda haka dokokinta ake bi. So yanzu aka samu improvement sosai akan maganar tantance alhazai.
To masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen wannan zaure a wannan makon, sai kuma makon gobe idan Allah kai mu za a ƙara jin mu da ci gaban wannan tattaunawa. A madadin bakin namu Alhaji Umar Bala da kuma Alhaji Liman Usman Muhammad, Suwaiba Ahmad ke cewa Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Idan kana sha'awar zuwa aikin hajji don sauke farali a ƙasa mai tsarki, amma babu halin biyan kuɗin a lokaci guda, to ga fa dama ta samu, domin kuwa bankin Jaiz tare da hukumar aikin hajji ta ƙasa da na jihohi sun zo muku da adashen gata don sauƙaƙe biyan kuɗin aikin hajji ta hanyar tarin kuɗi kaɗan-kaɗan, kuma har ma a samu riba. Tsarin yana maraba da masu ƙananan sana'o'i, makiyaya, manoma ko iyayen da suke so su fara ma 'ya'yansu tanadin zuwa hajji. A hanzarta buɗe asusun ajiyar a kowane reshen bankin Jaiz ko ofishin hukumar alhazai mafi kusa don fara ajiyar. Za ku iya shiga tsarin ta hanyar yanar gizo ta www.hajjsavings.jaizbankplc.com. Don ƙarin bayani a turo saƙo a info@jaizbankplc.com ko a kira 07080635500 ko kuma 07080635555. Mahajjata, Allah ya ba da ikon cimma buri.
لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
To, menene tsarin adashin gata? Shi wannan adashi da muke kira adashin gata, tsari ne tsakanin hukumar alhazai ta ƙasa da haɗin gwiwan hukumomin jin daɗin alhazai na jihohi 36 da Abuja da kuma babban bankin musulunci na Najeriya, wato Jaiz Bank, yadda ɗan Najeriya musulmi zai tara kuɗi a hankali daga kaɗan har ya kai ya biya kuɗin aikin haji. Wani ya zaɓi shekara 1, wani shekara 2, wani shekara 10.
To, akan wani tsari ne aka gina asusun adashin gata na domin zuwa aikin hajji? Shi wannan asusun adashin gata na aikin hajji an gina shi ne bisa mu'amalar musulunci ta kasuwanci da ake kira mudaraba. Mudaraba mu'amala ce wadda shari'ar musulunci ta yadda da a yi, ita ce kuma wanda za a ɗauki kuɗi ko dukiya a yi kasuwanci da ita, riba ko akasin haka za a raba tsakanin mai dukiya da kuma wanda yake sarrafa dukiyar nan.
Menene bambancin wannan tsarin adashin gata da kuma tsari da muke yi na da? To, Bambancin wannan tsari shine a da mutum ne lokaci ya yi ka zo ka biya kuɗin aikin haji a lokaci ɗaya ka tafi. To amma wannan tsari ya ba dama wa duk wani musulmi ya sa kuɗin shi a hankali kaɗan kaɗan, mai naira 10, mai naira 20, mai 10,000, mai 20,000, ya ɗauki lokaci kafin ya samu har Allah ya kira shi ya je ya sauke wannan farali ta aikin haji. Shi wannan tsari in akwai wani riba ta musamman da ake samu a ciki? Ƙwarai kuwa, wannan tsari ne na tsarin kasuwanci da shari'ar Musulunci ta yadda da shi, wato mudaraba, wanda babbar ribar kuɗi shi mahajjati, alhaji mai ƙoƙarin tafiya aikin hajji ya ajiye a bankin Jaiz, su kuma bankin Jaiz ɗiban wannan kuɗi ake a yi kasuwanci da shi. To a kowane ƙarshen wata duk maniyyaci ko wanda yake da wannan asusu na adashin gata zai dinga samu yana ganin alert, wato ana samu ana turo mishi saƙo a wayarsa abin da aka samu da abin bayan kasuwancin da aka yi da kuɗinsa kowane wata.
To, yanda za a iya shiga wannan tsari na asusun adashin gata shine, wanda yake da niyyar buɗe wannan asusu zai iya tuntuɓa kowane reshe na bankin Jaiz ko kuma hukumomin kula da jin daɗin alhazai da suke jihohi, ko kuma ofisoshinsu da suke ƙananan hukumomi, ko kuma ta hanyar yanar gizo-gizo wato intanet, ko kuma ta hanyar manhajar bankin Jaiz na hannu, wato abin da ake kira mobile banking application. Duk waɗannan hanyoyi ne da mutum zai iya buɗe wannan asusun adashin gata na aikin hajji. To, kamar dame-dame ake buƙatar mutum ya tanada domin buɗe wannan asusun adashin gata sun haɗa da na farko ya zama mutum yana da lambar katin shaidar zama ɗan ƙasa, wato national identity number, sannan kuma ya zama yana da abin da ake kira bank verification number ko kuma lambar tantancewa ta banki. Idan bai da ita kuma zai iya zuwa duk wani reshen bankinmu domin a yi masa wannan, ko kuma da sauran kafofi da aka tanada domin ita wannan lambar ta tantancewa ta aikin hajji. Sai mutum ya ba da bayanan shi waɗanda suka haɗa da sunan shi da lambar wayar shi da dai duk wasu bayanai da za a iya tambayar shi domin ya cike waɗannan, sai kuma shaidar wurin zaman shi, wato a wane wuri za a iya tuntuɓar shi, a ina gidan shi yake, a ina ne a mazaunin shi. Wannan a taƙaice dai su ne abubuwan da ake buƙata a mutum ya kawo, kuma za a yi mishi hoto domin tantancewa a gaba. A taƙaice dai waɗannan su ne bayanan da ake buƙata domin a buɗe ma duk wanda yake da niyya a buɗe mishi asusun adashin gata na aikin hajji. So, sannan kuma duk wanda zai buɗe wannan asusu ana buƙatar tabbas ya zama yana da lambar waya, domin ita ce hanya ta farko da za a iya tuntuɓar wanda zai buɗe wannan asusu, a kuma ci gaba da sanar da shi bayanin yadda ake tafiyar da kuɗaɗen ajiyar shi, kasuwancin da aka yi da ribar da aka samu, da duk dai sauran wata mu'amala da take aukuwa tsakanin mai ajiya da wanda yake ajiyewa, wato tsakanin banki da shi wanda yake ajiya. Ƙwarai kuwa za a iya buɗe wa yara wannan asusu.
Abin na farko shine duk wanda zai buɗe ma yaran shi asusu, to ya zama cewa shi ma ya buɗe nashi asusun adashin gata. Ta hanyar wannan zai iya buɗe ma nasa yara wannan asusun adashin gata.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. Sai kuma mako na gaba idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu, za mu kawo muku wani sabon shirin. Kafin nan, a madadin abokan aikina, ni Fatima Umar Bolori nake cewa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.